To fa a yanzu haka dai bayan ci gaba da yaɗa labarin rasuwar mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara da ake ci gaba da yi musamman ma a shafukan sada zumuntar Facebook, a yanzu haka dai wata sanarwa da ta fito daga bakin mai taimakawa Dauda Kahutu Rarara a shafukan sada zumunta, wato PA ɗin shi, wato jarumar Kannywood Aisha Humaira. Jaruma Aisha Humaira ta yi waɗansu maganganu dangane da wannan dambarwa da ke ta faruwa a shafukan sada zumunta, inda jarumar ta bayyana cewar wannan rahoto da ake yaɗawa na mutuwar mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba gaskiya ba ne. Sannan hasali ma halin da take a ciki tana nan cikin ƙoshin lafiya, domin sun samu tabbacin hakan daga waɗanda suka sace ta a cewarta. Sannan Aisha Humaira ta ƙara da cewa a yanzu haka ana nan ana ci gaba da bin hanyoyin da ya dace domin ganin an kai ga maciya an kuma samu nasarar kuɓutar da wannan baiwar Allah. Tun da fari dai kowa ya sani cewa waɗannan 'yan bindiga da suka yi garkuwa da mahaifiyar Rarara, wanda akalla yanzu an doshi sati ɗaya kenan, sun nemi sai an ba su naira miliyan 900 kafin su saki wannan tsohuwa. To amma dai a halin yanzu ana nan ana ci gaba da ciniki, inda ake fatan cewa za su sassauta sannan kuma su saki wannan baiwar Allah ta dawo cikin iyalanta lafiya. Shi ma a nasa ɓangaren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya roƙi al'ummar musulmi da su taimaka masa da addu'a domin Ubangiji Allah ya kuɓutar da mahaifiyarsa, inda ya ce tun daga ranar da aka ɗauke wannan mahaifiya tashi wallahi bai ƙara jin daɗin rayuwa ko duniya ba, inda ya ce baya iya yin barci ba tare da ya zubar da hawaye ba sakamakon kunci da kuma yanayi da halin da take a ciki wanda ba shi da masaniya a kai a yanzu haka, inda ya buƙaci al'ummar musulmi da a taimaka a taya shi da addu'a Allah ya dawo mai da mahaifiyarsa ta dawo cikin gidansa lafiya. Sannan a gefe guda waɗansu na ci gaba da tausaya masa tare da yi mai jaje da yi taya shi alhini, a yayin da a gefe guda waɗansu ke murna ke jin daɗi, inda ma suke addu'ar Allah isa a kashe ta. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kuɓutar da ita ya dawo da ita cikin iyalanta lafiya. Ubangiji Allah ya sa a daidaita ta dawo cikin iyalanta lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya haɗa kawunan mu, amin summa amin.